Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda zan yi withdrawal ɗin ₦3,000 kyauta ba tare da saka ko sisi ba a cikin wannan project ɗin na AI Reach. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka tawa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda duk sanda na ɗaura bidiyo a sanar da kai. So kamar yadda kuke gani, za ku ga balance ɗina ina da $2.1. $2.1, wato abin da ya sa zan yi wannan bidiyon ba, akwai wani mistake da na yi wanda ba na so ku ku yi shi. Eh, ba na so ku ku yi shi. So wanda yin bidiyon ne kaɗai zai sa ku fahimta insha Allah. So idan na zo wajen withdrawal ɗin za ku gani. So da fari kana buƙatar wallet address. Eh, da fari kana buƙatar wallet address da za ka yi withdrawal. So shi yasa ina da Safer Wallet. So yanzu zan je in kwafo wallet address ɗina. So ga shi na kwafa na BEP20 BNB kenan. So da na kwafo wallet address ɗina, ga wajen withdrawal nan gurin. So zan zo in taɓa shi. Wato mistake ɗin da na yi, na kai minimum withdraw shekaran jiya ne. To na zo zan yi withdraw sai na yi kuskure, sai na taɓa nan gurin wajen wannan exchange to TP ɗin nan. To ko da kuskure ka taɓa nan gurin, to kuɗinka da ke nan za a mayar maka da shi zuwa account. Za a mayar maka da shi zuwa nan, ma'ana za ka ƙara capital ɗinka, za ka ƙara yawan capital ɗinka. So zai zamana in ka taɓa wajen exchange to TP ɗin nan, zai zama duk abin da ka samu zai koma capital. So kun ga kuma mu so muke mu dinga withdraw. To kar ka sake ka yi kuskuren taɓa nan kamar yadda na yi. So ga shi nan za ku ga minimum withdraw $2 ne, ai $1. So ga shi zan sa one point, ai $2.1. Sai nan gurin zan zo in saka so ga shi nan nan za ku ga minimum withdraw $1 ne. To zan zo in saka $2.1 da nake da shi. Sai nan gurin zan zo in saka wallet address ɗina. So ina saka wallet address ɗina. Ga shi nan gurin. To sai in zo in taɓa wannan continue ɗin. So ina taɓa continue, withdrawal successful. So idan na dawo nan kan home page, zan ga sun kwashe kuɗin, gashi babu. To immediately abin da zan yi, zan koma cikin wallet ɗita, sai in zo in yi refresh. So kun ga har kuɗin ya zo ya yi dropping ba? So kun gani $2.1, dama ina da $0.6 na BNB. So kuma wani abun mamaki, ba wai iya wannan ba. Na yi withdrawal account guda biyu, bari mu duba ko ɗayan ya zo. Wanda shi ma na yi withdraw, ban san ko ya zo ba. So ɗayan gashi bai zo ba, so amma zai zo. So bari mu duba mu ga ƙarfe nawa wannan withdrawal ɗin ya zo. Idan ka duba nan gurin za mu ga minti 12, minti 12 da zuwan shi wannan USDT ɗin. So idan kun duba za ku ga ya zo kenan ƙarfe 2:21. To bari mu ga ƙarfe nawa na yi withdrawal ɗin shi a cikin wannan ɗin nawa. So bari za mu zo mu taɓa wajen history. So za mu zo mu taɓa wajen history. So idan ka taɓa history za ku ga na yi withdrawal ɗin ƙarfe 1 ko na yi withdrawal ɗin ƙarfe 1:15. So ina ga dai wannan a agogonsu ne. So ƙarfe 1:15 za ku ga gashi na yi withdrawal ɗin. So wanda na yi withdrawal ɗazu, so bai zo ba, suka dawo da kuɗin cikin account. So amma yanzu da na sake yin withdrawal, so already ya riga ya zo. So 'Yan uwa, haka za ku bi ku yi making money for free a cikin wannan AI Rich project ɗin. So kun ga dai na samu $2.1 kyauta, sannan still akwai $1 da na yi withdrawal ba ta zo ba, tana kan hanya kuma za ta zo insha Allah. So da wannan nake cewa idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta yadda sanda na ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.